بسم الله الرحمن الرحيم.
Ko ya halatta mai aikin haji ya yi safarar abin da hukumar ƙasar Saudiya ta haramta? Ya dangana ga abin da ta haramta. Shi yasa kafin kai safara, ko da abin halal ne, na farko dai ka san ƙwaya dama wannan fille ma kai za a yi. Yawwa. To amma akwai abin da ƙasar Saudiya ɗin kuma halal ne, amma ita ko ba ta so a shiga da shi. To ko da halal ne a musulunci shiga da shi, in ta ce ba ta so kawai ka haka shiga. Da ka tuntuɓa in za ka da kaya, za ka da atamfofi, ko za wasu kan yi ɗinkuna saboda Hausawanmu na can, wasu kan tafi da hijabi, wasu da huluna, wasu da goro, wasu da raf, wasu da kori, wasu da magi, wasu da kuka da daddawa da gishiri, abin nan kai ba gishiri ba ɗayan kori, da ana tafiya da su. Wasu ma da wasu abubuwa da duk za ka ga a airport ba a ƙwace su waɗannan. Amma akwai abin da in an gan su fille ma kai za yi, za ka kakkaje da su, kuma kakka ba wani ajiyar kayanka, ka kuma wani ya baka cewa riƙe min dan Allah ina zuwa, tayewa ƙwaya ce, sai ya baka riƙo, sai a zo a ganka da abin a hannunka. Da haka a gurin ba a karɓar kayan mutum, sannan kai kuma baka yarda wani ya baka. Sannan kaka baje kaka baka kulle ba, kada wani ya zo cusa maka wani abu a ciki. Duk guri ne mai hatsari, tunda za a filla kan mutum, ai kun ga dole mutum ya yi taka tsantsan. Yauwa, in ka ga ba a fille ma kai ba sai Allah ya kwato ka. Wannan ya ce ko zan iya yin shebin a masauki a Madina kafin na zo miƙati? Ƙwarai kuwa, kafin ka zo miƙati ai komai ya halatta ka yi kamar kana gida ne. Ko akwai wani abu da shari'a tanada wanda yake da larurar rashin yin azumi a ranar Arfa? Eh to laruran kamar mace tana jinin al'ada, kaga sai dai Allah ya bata lada na niyya, ko kuma baka da lafiya ba za ka yi azumi ba, to kaga wannan shi ma ai duk larura ce. Amma in dai lafiyar kalau ko a halin tafiya kake, tunda so ɗaya ne tak a shekara ƙwaya ɗaya kuma ko ba a rama shi, shi ba a rama, ba za ka ce tunda ban samu Arfa ba bari na yi gobe, shi rana akewa in ta wuce shi kenan. To kaga in ba wata larura babba ba, ya kamata mutum ya daure ya yi shi ƙwaya ɗaya don ya samu wannan kaɓakin da wannan ladan. Na samu kaina yanayin tafiya, jaraba ta same ni, na yi wanka ba ni da wani tufa da zan canza, ko zan iya yin sallah da na jikina? Kwarai kuwa, ai na jikin naka sai ka wanke iya inda kake jin a manin ya taɓa, in ma mun ɗauka a matsayin najasa ne ma tukunna. Ko akwai addu'ar da ta zo a sunna in zan yi sallar dare? Akwai mana, ka duba cikin Hisnul Muslim, akwai addu'o'i da Annabi alaihi salatu wasallam yake da daddare, suna da yawa. Malam, ko akwai alamun da zan gane an karɓi addu'a na na istikhara? Kwarai kuwa, shine ka ji kana son yin abun kuma ka ji abun yana maka sauƙi. Kasuwanci zaka fara, ko aure zaka nema, ko karatu zaka yi, ko canza gari zaka yi, sai kawai ka yi addu'an nan, sai ka ji abun yana daɗa soyuwa a ranka, kuma hanyar da kake bi don ka samu abun tana ƙara sauƙi. Duk da kaje sai a ce kawo fom ɗin a ciki, ba komai, an gama, yi kaza. A ka ce to yake nan, tunda abin yake ta sauƙi bayan ka yi addu'a, ya nuna abin ya karɓu. Na je umara, bayan an gama sai na ɓuya na aikin haji, ina matsayin hajji na? Alhajji biduni tasrih. Sai hukuncin alhajji biduni tasrih, ka yi haji ba tare da ka nemi takardar izini ba. A hukumance ka yi laifi, amma a wajen Allah ba ka yi laifin komai ba. Malam, kamar yadda mutum zai yi ɗawafi na farilla, zai iya yin sa'ayi nafila? Ba a yin sa'ayin nafila. Shi sa'ayi ai wahala gare shi, sai na farilla kawai ake yi. An wara da aikin haji kawai ake wa sa'ayi, ba a yi wa haka kawai ka kama sa'ayi na nafila ba a yi, sai dai ɗawafi. Shi yasa aka ji Qur'anin ma ɗawafi yake ta faɗa, wal yatawafu lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud, baya cewa wasa'ina. Yau shi sa'ayi sai a aikin haji ko a umara ake yin sa, amma haka kawai kai ta yin sa'ayi na nafila ba a yi. Na yi aikin haji shekarun baya, amma na ɗau miƙati a Jidda, gashi ban yanka ba har yau ɗin nan, yaya zan yi? Sai kai yankan yanzu. Shi wannan yankan ai baya faɗuwa, dan an daɗe kuma sai ya faɗi. Yana nan a kanka, sai ka yanka, ka siyo abin yanka, ka yanka, ka raba wa mutane. Kai ba za ka ci ba, tunda na kafara ne, hadayu jabri ne. Ka yi wani abu ne kake son ka gyara, sai ka yanka ka rabawa talakawa, ko ka aika kuɗin a yanka a can harami, ko ka yanka a nan ma, wasu sun yarda da haka. Gafata malam, cikin kuɗaɗen shiga na akwai riba, ko Allah zai karɓi addu'a da nake yi? Zai karɓi addu'an da kake mana, kuma zai kama ka da riban.
Addu'a ka daban, ribar ka daban. Zai kama ka a can, zai karɓi wancan, ka yi sallah ka ci riba can, sai ka ci duka can ka karɓi lada. Malam, menene matsayin yin huɗubar Juma'a da Hausa kafin yin na Larabci? To waye ce ai na Larabcin? Huɗuba isar da sako ne, ko da Hausa aka yi huɗuba ta yi. Ita huɗuba ba wai Larabcin ake so ba. Malamai ma sun ce abin da ake so a huɗuba kaɗai a yabawa Allah, ai salati ga Annabi, a ce ku ji tsoron Allah. Akwai wani malami wanda ya at-Tahrir wa Tanwir, Ibn al-Ashur, ya taɓa yin huɗuba da kalma uku. Da ya hau ya ce, "Ya ku jama'a, wanda matarsa ba ta kasuwa a nan ya ɗaga hannu. Duk matan ku suna kasuwa, wanda ya zama matarsa tafi kasuwa yanzu nan da ake huɗuba bai ɗaga hannu." Duk sai aka yi shiru. Yace, "Kuma a hakan za ku zo ku sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah." Wani irin ganga aka buga a ƙasa, kowa ya tura matarsa kasuwa, shi ya zamansa a gida. In ka je kasuwannin duk mata ne. Haka in ka shiga wannan ƙasashe haka za ga duk mata suke cin kasuwa, mazan suna gida. Shi ne ce, "Ya jama'a, wanda ya san matarsa yanzu haka tana gida ya ɗaga hannu." Sai kowa bai ɗaga hannu. Ce, "Kuma a hakan za ku zo ku yi sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah." Kenan an gama huɗubar. Huɗuba su ake ka faɗi abin da zai daki zuciyar mutane su je su ta lissafi. Ka gaya musu Allah, ka gaya musu lahira, ka gaya musu abin da zai amfane su a duniya su yi. Kalma biyu uku ta isa. Mu ne yanzu da yake ba mu da aikin yi, sai ai huɗuba minti 30, ai sallah minti 2. Ai ta surutu har sai an ce wa mutum lokaci ya yi, liman a dakata huɗuba haka. Saboda surutu ya fi yawa akan aiki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, wani ya je ya ji huɗuba sai ya ce, "Ayyuhan nas, menene silul arham wa sallu bil layl wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam." Shikenan an gama huɗubar. Kaga saboda haka huɗuba malamai sun yadda a yi da kowane yare. Don ana gaya maka ka ji tsoron Allah ko baka san me ake cewa ba fa. Ana maka bayanin aljanna ko baka san me ake cewa ba. Ai so ake yi saƙon ya isa. Larabcin ne dan kai ya mutu malamai suka ce a dinga yin larabcin a Hausa saboda mutane su saba da jin larabcin. Amma ko da Hausa aka yi ba a larabci ko kalma ɗaya ba, an yi abin da ake buƙata a manufar huɗuba. An ambaci Allah, an yi salati, an ce mutane su tsoron Allah, an gaya musu abin da za su shi kenan. Sauran bukatun jama'a da rashin lafiya da neman aure Allah ya biya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala
بسم الله الرحمن الرحيم.